A duniyar fasaha da ƙere-ƙere, ba abu mai mahimmanci kamar ɗaukar kaya. An yi abubuwa da yawa na ban mamaki wanda ake amfani da su a wajen ɗaukar kaya. A wannan yanayi an yi wani abu da ake kira electromagnetic weightlifting. Shi wannan inji yana amfani da ƙarfin magnet ne, ko in ce mayan ƙarfe, wajen ɗaga kayan nauyi. Idan duk nauyin kaya yana iya ɗaga shi. Ya danganta da yanayin ƙarfin magnet ɗin, ko in ce ƙarfin mayan ƙarfen, da kuma irin kayan da zai ɗauka. Amma fa wani lokacin idan kaya ya yi kaya, to tabbas hydraulic lifter tana gaba da wannan inji. Wannan inji yana iya ɗaukar kaya daga waje zuwa waje. Shi wannan inji ana amfani da makunni ne, idan an kunna shi zai ɗauki kayan ƙarfe kowane iri ne, gwargwadon ƙarfin magnet ɗin da yake jikinsa. Idan kuma an je wajen saukewa, za a danna.